Magana ta gaba, akwai maganar zaɓe wanda aka ce majalisa suna ƙoƙarin yin doka akan abin da ya shafi zaɓe na shugaban ƙasa da zai zo ko zaɓe da za a yi nan gaba na 2027. Ko shakka babu, na ga 'yan Najeriya sun tada hankalinsu. Na ga inda ma mutane suka nufa ba nan ya kamata a ce hankalin mutane ya nufa ba, domin an ce duk wanda bai zaɓe ba, dokar da ake so a sa shi ne zai bada 100,000 ko wata 6 a gidan yari, ma'ana za a yi wani hukunci mai tsauri. Wasu naga suna fitowa suna cewa an yi wannan dokar ne saboda 'yan Arewa su yi fushi su ƙi yin zaɓe. To wataƙila akwai hakan, amma ni ga wani observation da ne, wato abin da na fahimta shine, na farko, ya kamata mutane ku tuna cewa shugaban INEC ya fita ya faɗi cewa ba mamaki zaɓen da za a yi 2027 ba za a yi amfani da rijista ba, ma'ana ba za a yi amfani da voters card ba, kawai duk wanda ya zo ya hau layi za a zaɓe shi. Ina jin kamar ya faɗi haka. Bayan wannan, a yanzu haka akwai waɗanda suke matsawa cikin federal, cikin waɗanda suke da mukami a federal government, akan cewa a zai a yi ƙidaya. To ka ɗauko maganar ƙidayan nan, in ka ɗauko maganar ƙidaya, ka ɗauko maganar cewa ba za a yi zaɓe da voters card ba, bara in warware maka. Idan yanzu aka yi ƙidaya kafin ran zaɓe, to duk inda suke son yin magudi, suke ganin ba za su kawo ƙuri'un gurin ba, saboda haka za su zo da lissafin mutanen nan gurin sun fi na ko ina yawa. Kuma za ku ce na gaya muku, in dai an yi ƙidaya, kuma zai yi wahala ba su canja wannan, ba su yi ƙidaya ba kafin zaɓe. Saboda haka idan suka yi aka yi ƙidaya kafin zaɓe, duk gurin da suke tunanin cewa za su iya murɗawa su lankwasa, inda gwamnoninsu ne, mutanensu ne, to saboda haka nan za a zo da higher population, za a zo da population ɗin da yawansa ya wuce tunani. A haka za a zo da lissafi. Kun san a ƙarshe me zai faru? To tun da dama yanzu an ce duk wanda bai fita zaɓe ba za a yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ko ya biya 100,000, in na ji labarin daidai. To abin da zai faru, sai a ce waɗannan guraren, musamman jihohin kudancin Najeriya na Inyamurai da na Yarabawa, abin da zai faru shine ana son yanzu a kawo lissafi wanda ya ɗara na jihohin Arewa yawa. A ƙarshe sai a fito a ce mana gaba ɗayansu sun fito sun yi zaɓe, saboda dama an shelanta cewa duk wanda bai fito zaɓe ba zai biya kuɗi ko kuma za a kama shi ko kuma za a ɗaure shi kai. Sai a ce mana sun fito. To idan aka ce sun fito, kun san dama ba voters card, ballantana in kuka yi ihu a ce muku a ce a je a tafi kotu a kawo ƙuri'un da aka kaɗa, a zo da voters card, a zo a lissafa a gani shin magudi aka yi ko kuma a'a, sahihin zaɓe aka yi. To tunda ba a yi amfani da voters card ba, shine sauƙin yin magudi ta cikin ruwan sanyi. To wannan shine lissafin. To saboda haka ku yan Arewa, ihun da kuke yi ba wannan ne abin da ya kamata ku yi tunani ba. Ya kamata ku yi tunanin gaɓoɓi na baya na cewa ba za a yi zaɓe da voters card ba, na farko kenan. Sannan da ake ƙoƙarin sake ƙidaya, to an yi ƙoƙarin sake ƙidaya, ku kasa kunne ku ji kowane state adadin mutanen da za a zo da su. A nan ne za ku gane cewa wayo za a yi muku da dabara ko kuma tsurar fin ƙarfi za a nuna muku ko kuma rainin wayo. Mu ba wai ba ma goyon bayan a yi ƙidaya ba, ba wai ba ma goyon bayan a yi zaɓe ba tare da voters card ba. Abinda ba ma goyon baya, wanda bai ci ba ya zo ya yi zalunci, ya yi amfani da kujerar mulki da yake kai, ya zalunci al'umma, ya bankara su ta ƙarfin tsiya, ya haddasa mana yaƙin basasa, ya ce dole sai an bashi. Wannan mu shine abin da muke kira kai, shine abin da ba za mu taɓa gamsuwa da shi ba. Saboda haka muna ba gwamnati shawara, wannan kalan keluwar da ake tar ƙoƙarin raina wa 'yan Najeriya wayo, musamman 'yan arewacin Najeriya, wallahi kalan keluwa ce wacce wallahi ba za ta haifa muku da mai ido ba, wacce ba za mu gamsu da ita ba, wacce tun farkon ta zuwa ƙarshen ta, zuwa daga alifun ɗinta zuwa ya'un ɗinta, daga alif ɗinta zuwa ya'un ɗinta, mun gane tsurar rainin wayo ne a ciki, kuma wallahi ba za mu gamsu da shi ba. Maganar yin zaɓe ba tare da voters card ba, muna nan za mu sa ido mu ga irin tsarin da za ku zo da shi. In kun ce haka za a yi, wallahi za mu sa ido mu ga ya za a yi kuma a hakan. Na farko, na biyu, na farko kenan. Na biyu, idan an ci za a canza kidaya kafin ran zaɓe, wallahi za mu zama kar za mu zama ala basiratin, za mu zama kunnuwan mu gaba ɗaya guda biyu a buɗe don jin kowace state adadin mutanen da za a zo a ce mana an samo kidayarsu. Ba za mu taɓa amincewa a zo mana da kidaya ko a zo mana da adadin population Na wanda hankali ba zai ɗauka ba daga waɗansu garurukan da kuke tsammanin gwamnonin naku ne, wallahi ba za mu gamsu ba. Saboda haka maganar 100,000 ko wata 6 gidan yari, kai ka sani rainin wayo ne, wasa da ƙwaƙwalwa ne, ba da gaske suke yi ba. Mutanen da suka kasa kamo 'yan daban daji, mutanen da suka kasa yin maganin 'yan Boko Haram, ga sunan sun ballo sun ci gaba da kashe mutane ba dare ba rana. Ko shekaran jiya na ji gwamnan Maiduguri yana cewa a yanzu haka garin Marte ne ko ina ne, Boko Haram suna ƙoƙarin ƙwace wannan local government ɗin gaba ɗaya. A lokacin da ake wannan rintsin, a lokacin da ake wannan balahirar, ake wannan bala'in, don kun raina mu, ku zo mana da maganar cewa wai in ba a yi zaɓe ba. Yaya ana kashe waɗanda suke zaɓen, ana ɗiban su, ana kidnapping ɗinsu ba dare ba rana, amma saboda kun raina mu ba ku kawo tsarin da zai yi maganin 'yan Boko Haram, ba ku kawo tsarin da zai maganin 'yan daban daji ba, amma kuna ƙoƙarin kawo mana tsarin da za ku zarce kan mulki ko da ba mu zaɓe ku ba? To wallahi ƙarya ne, ba za ta saɓu ba. Wallahi gwara ku canja lissafi. Gwanda ma idan za ku bi daidai, za ku bi tsari, za ku bi ka'ida, ku bi ka'ida. In kun ci, Allah ne ya baku. In ba ku ci ba, dama haka Allah ya yi, kuma kun taɓa kada wasu, wallahi dole ku sauka. Kuma abin da nake zargi na ƙarshe shine akwai da yawa daga cikin 'yan majalisu da sanatoci waɗanda sun tabbatar, na rantse da Allah sai mun kada su zaɓe, ba za su koma ba, domin ba su da amfani, domin da mun sani ba mu zaɓe su ba, domin zaɓen su bai mana rana ba, domin mun zaɓe su ne don su je su kare muradunmu. Mun zaɓe su ne idan har aka zo aka yi doka hawan kawara daga ɓangaren zartarwa, ɓangaren shugaban ƙasa su yi magana, amma mun zaɓi aikin banza da su. Wallahi gwara babu da su, gwara ma mai sharar kasuwa ya fi mutunci da kima da daraja a gurinmu, domin yana share kasuwar da muke shiga mu sai kayan miya. Saboda haka an wayi gari ba su da amfani. Shi yasa dole ake kawo tsari wanda yake ƙarshe za a raina hankalin talakawan Najeriya. Muna ba ku shawara, duk tsarin da zai kawo yamutsi, tsarin da zai kawo hargitsi, tsarin da zai kawo tashin tashina, tsarin da zai haifar da rashin zaman lafiya a Najeriya, ku kauce masa. Kada ku yadda ku kawo shi, domin zaman lafiyar Najeriya shine gatan ku, zaman lafiyar Najeriya shine ci gaban ku domin mu a yanzu ba gaba muke ci ba, baya muke ci, domin kun talauta iyayenmu, kun talauta mu, kun jahiltar da iyayenmu, kun jahiltar da 'yan Najeriya, kun hana mu sakat, kun hana mu walwala da jin daɗi irin yadda ko da rabin yadda kuke da ku da 'ya'yanku. Saboda haka na rantse da Allah, wallahi summa tallahi, ku kanku gata, ku kanku faɗa, ku yi karatun ta nutsu. Wannan tsarin da kuka zo ko za ku san kidaya, ku zo mana da lissafin rainin wayo, ko za ku yi kaza da kaza don saboda dole ne ku ci zaɓe. Na rantse da Allah, ni ina ba ku shawara, kuma irin shawarar da in ba ku ɗauke ta ba, wallahi tallahi zai haifar muku da matsala cikin harkar ku ta yau da kullum. Na rantse da Allah, duk wannan tsarin da kuke kawowa, talakawa sun gane, sun gane ƙarya ce, sun gane kuna so ku yi burin burin ne, ku raina musu wayo, ku yi musu wasa da hankali. Saboda haka na rantse da Allah, ku canza tsari, ku tafi a tsohon tsarin da ake tafiya. Shine tsarin da talaka suka yarda da shi, shine tsarin da muke ganin cewa duk wanda ya ci a can ya ci, wanda bai ci ba mun yadda bai ci ba, Allah ne bai bashi ba. Amma kuka shigo da tsarin da za ku bankara mu, da za ku yi mana yar walawala, na rantse da Allah ba za mu yadda ba. Kar ku ce ba mu gaya muku ba, ba za mu gamsu ba. Kada ku ce ba mu gaya muku ba. Wallahi in kun shigo da tsarin da za ku yi mana, za ku bankara mu, ku raina mana wayo, bayan kun ce democracy to the people, by the people, and the people, from the people, haka kuka ce. Na rantse da Allah, in kuka zo da sabanin wannan lissafin, wallahi mu da ku ba za mu ga mu da ku, wallahi Najeriya sai ta kasa mana. Kar ku ce mu gaya muku ba. Wannan shine, in kunnen ku ya ji, gangan jikin ku kawai ta tsira. Wannan kenan.